من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. الفصل الثالث.
Wannan fasali na uku kenan.
فيما ورد من خطابه إياه مورد الملاطفة والمبرة.
To kaji abin da fasali na uku zai faɗa. Yaya Allah yake magana da annabi? Idan zai magana da shi, ya yake yi masa? Sigar yadda yake magana da shi ta bambanta da sigar da yake magana da sauran mutane. Wannan fasali na uku zai yi magana ne akan yadda Allah yake magana da annabi ta ɓangaren tausasawa da tausasawa da nuna nagarta da alkhairi. Shi ko Allah shi ne mahalicin kowa, shi ne mahalicin komai, shi kowa ike bautawa, komai yaran ƙofa gabansa. Amma don ya jawo hankalin bayi su shiga hankalinsu su nutsu, sai ya nuna musu ya ce, kun ga shugaban nan da nake muku bayaninsa filla-filla a ko'ina, nake nuna muku martabarsa, to ba ku kaɗai na ƙyale da magana ba, ko ni nan girmama shi nake yi, ko ni nan in zan magana da shi tausasa masa nake, ko ni in zan magana da shi alheri nake, zaɓar kalmomi nake in gaya mar. To shine mauridul mulaɗafat, wajen jin ƙai da tausasawa. To haka yake masa magana.
فمن ذلك قوله تعالى.
Yana daga wancanan ka faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
عفى الله عنك لما أذنت لهم.
A cikin maganar waɗanda ba su bi shi yaƙin Tabuka ba, za a tafi yaƙi, kowa ya dinga cewa, ya Rasulallah, ina da uzuri, zuwan nan ba zan iya ba. Ya ce, je kai zamanka. Ya Rasulallah, ni iyalina ne ba lafiya, kai min afuwa. Ya ce, ba komai, kai zamanka. Wajen mutum 80 ne suka ce ba za su iya zuwa ba. Ya ce, duk ku yi zamanku, ba komai. Aka zo aka tafi. Allah ya gaya wa manzo Allah ya ce, in ka ce ma fa su tafi fa ba za su tafi ba, in ka ce ba kai musu izinin ba ma sai sun zauna ba za su bi ka ba. Tun a wasu ayoyi. To kuma a cikin zancen sai ya ce da shi, afallahu anka lima azinta lahum. To yanzu wannan maganar ita ce alƙali yake so kowa ya tara hankalinsa ya san me Allah yake gaya wa shugaba. Ce afallahu anka, kakka ɗauka ka ce ai Allah ya ce ya maka afuwa. A'a, magana ce ake yin ta don a nuna maka salon yadda ake magana da shi, da mashhadin girmamawa da mashhadin ban girma ga janabin shugaba. Yanzu dai ga lima ɗin nan ta zo. Lima, in wani ne aka gaya masa lima, kama an bashi kwayari kenan, me yasa kai kaza? To shi lima in ka ji an faɗe ta a haƙƙin annabi, ba ta tuhuma ba ce, ta ban girma ce. Duk inda ka wannan guri biyun dai da ya gaya masa lima ɗin nan, ba komai sai zunzurutun bayyana martabarsa. Kaga ai na farkon cewa ke ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, nan ma mauridal muladafati wal mabarrati ne. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ya shugaba, ka ce yanzu ka gaya wa Nana Hafsatu Ka ce yau ka cire Mariyatul Qibdiya daga lamarinka, ba kai ba Mariya yanzu. Ita Hafsa, Sayyida Hafsa, don ta samu gamsuwa a ranta, yace daga yau ma ni ba ni babu Hafsa, na ɗauke ta daga cikin lamarina. Hakan ya yi miki daidai? Ta ce a na haƙura, dama buƙatar da nake kenan, ka ce ba kai babu Mariyatul Qibdiya. To shine bayan ta gama murna, ta ma samu na Aisha ta gaya mata cewa ai yau magana ta ƙare, yau Mariya an ba magana ta yau, shugaba ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa. Shikenan sai Allah ya saukan masa da wannan aya, ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya kace ka haramta wa kanka abin da ni na halatta maka? Ka ce yau ba kai ba Mariya, to na dawo da ita. To kuma da kaji na ce lima, tausasa ma nake yi, ce wallahu gafurur rahim, ba laifin da kai mun, wallahi ba abin da kai mun, ni algafuru ne arrahimu a tare da kai. Da haka amma dai a ce wai yau wata ta sa wai sai ka rabu da Mariya, ban yadda ba, a dawo da ita. To haka ga guri na biyu, shi sai fara ce masa ma afallahu anka. To mahallin magana wani sai ya ce kamar Allah ya ce na yafe maka. Lima azinta lahum, ya kai musu izini suka zauna ba su tafi yaƙi ba. To shine maluma za su gaya ma to me ake nufi da nan gurin.
قال أبو محمد المكي.
Abu Muhammadin Makiyu ya ce,
قيل هذا افتتاح كلام.
Aka ce ai wannan afallahu anka, a'a, mabuɗin zance ne, ba wai Allah yana nufin cewa ya Rasulullahi na yafe maka. In ka ji an ce an yafe maka to laifi ka yi, aka ce an yafe laifin. To malamai suka ce a'a, sam sam ba magana cewa an yafe masa ake yi ba, iftitahu kalamin ne.
بمنزلة أصلحك الله وأعزك الله.
A matsayin aslahakallahu, a'azzakallahu, kaji shine dai wannan abin da muka sha faɗa. Ba za ka ji iftitahu kalamin ba sai a mashahidu na girma. Talakawa ba su san iftitahu kalamin ba, amma je ka fada za ka ji iftitahu kalamin. Duk maganar da za a yi akwai wata kalma da za a jefa a ciki. Allah ya taimaki sarki. In aka dinga maimaita ta kan sarki ya tashi a faɗe ta sau miliyan. Ran sarki ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya ma kaza. Duk kalma kan a faɗe ta sai an ƙara da wannan kalmar, ran sarki ya daɗe. To wannan kalmar fa khaliqu kulli shay'in ya ɗauko ya gaya wa shugaba, kamar yana cewa afallahu anka, ke ranka ya daɗe, lima azinta lahu, ya ka kyala wa'annan ba su tafi yaƙi ba. Ko kuma a ce a'azzakallahu, Allah ya ƙara ma matsayi, wayannan na ga ba su je yaƙi ba, ya ka ƙyale su.
قال عون بن عبد الله.
Aunu ɗan Abdullahi ya ce,
أخبره بالعفو قبل أن يخبره بالذنب.
Ubangiji to shi kuma sai wani Aunu ɗan Abdullahi sai ya ce shi kuma a gurinsa ko da an ce a faɗin can afuwa ce, to siga yadda aka yi ɗin nan ma nuna matsayin annabi yake yi. Duk da cewa a ce akhbarahu bil afwi, Allah ya bawa shugaba labari da cewa ya yi masa afuwa qabla an yukhbirahu bil zambi, to shi ma'asumi ne, duk aikinsa shi Allah yake so. Maganar a ce ga wani abu wanda annabi ya yi shi amma ba shi Allah yake so ba, wannan kamar daga nan ne a ce ka taɓa al'arshi, kaga ba zai yiwu ba. To shugaba ba zai yi haka ba fiye da marra 1000 ko marra miliyan ko adadin halitta gaba ɗaya. Shi ma'asumi ne, baya laifi.
Bai taɓa yin laifi ba. Wannan haka ya kamata ya wajaba kowane musulmi ya je gaban Allah da wannan aƙidar a zuciyarsa. Manzo Allah ma'asumi ne. Babu laifi a tare da shi. Sai da Allah yi masa bayaninsu dukkaninsu. Suratul Tauba ba ta kyala wani simfi na sahabban annabi wanda ba ta faɗa ba. A cikin cewar ya Rasulallah, mu muna da uzuri ba za mu iya zuwa ba, mu muna da uzuri kai mana afuwa, mu muna da uzuri kaza kaza. Da Allah ya soma ba da labarin cewa bara'atun minallahi wa rasulihi, da idin ga faɗa duk sanda za a yi tafsirin suratu Bara'a ka je ka saurara, za ka ji duk dangi dangi kala kala na sahabbai, babu wanda Allah bai bayaninsa ba a wannan suran nan. A cikinsu akwai kaza, a cikinsu sahabbanka akwai masu hali iri kaza, a cikinsu akwai masu hali iri kaza. Sai kuma idin ga faɗar ainihin wato duk inda ya faɗi sunansa sai ya faɗi sunan annabi. Bara'atun minallahi wa rasulihi, Allahu wa rasuluhu, Allahu wa rasuluhu, Allahu, kamar waje wajen 40 a cikin wannan sura. Wai saboda wa'yancan sun ce su ba za su ba, sai Allah ya ce to ni gani mu tafi tare, mu je in kai kan dawo da kai, kowa ya koma, ba sai wani ya bi ka ba. Sallallahu alaihi wasallam.
حكى السمرقندي عن بعضهم.
Ubangi a Samarkandi ne ya faɗi wannan daga shashinsu.
أن معناه.
Cewa ma'anar afallahu anka.
عافاك الله يا سليم القلب لما أذنت لهم.
Ranka ya daɗe ya mai lafiyayyen zuciya. Ce lima azinta lahu, ya kai musu izini suka zauna.
قال.
Ya ce,
ولو بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بقوله لما أذنت لهم.
Aka ce da ya fara gaya wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce lima azinta lahum, ai ba zai ce da shi lima azinta lahum ba haka, ai sai dai a gaya wa wani, amma shi sunansa Muhammadu, shi abin yabo ne. A ɗaya liman mace yake da shi ya ayyuhan nabiyu, ya kai babban annabin nan. To daga nan ko kai ne yanzu za a ce da kai mai aka fara ma kirari, aka san waccan ba tuhuma ba ce. Kwarai.
لخيف عليه أن ينشق قلبه من هيبة هذا الكلام.
Aka ce da sai a ji tsoron kada zuciyarsa ta kece da saboda kwarjinin wannan zance na Ubangiji.
لكن الله تعالى برحمته أخبره بالعفو حتى سكن قلبه.
Sai dai Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da afuwa har sai da zuciyarsa ta nutsu.
ثم قال له لما أذنت لهم.
Sai sannan Ubangiji ya ce da manzon Allah, ya kai musu izini.
لما أذنت لهم بالتخلف.
Ya kai izini a gare su ta hanyar su je ba su je yaƙi ba.
حتى يتبين لك الصادق في عذره من الكاذب.
Har mai gaskiya ita ka gano mai gaskiya daga mai ƙarya. Nan duk tawilin fa malamai ne. Ai shugaba ya san mai gaskiyar, ya san mai ƙaryar. Ya san duk wanda ya zo ya faɗa ya ce ba zai je ba, ya san mai gaskiya ne ko mai ƙarya ne. Domin haka Ka'abu ɗan Maliku ya gaya masa. Izo sanda bai je yaƙin ba, tunda su kuma ba sa cikin munafukai. Izo ya zauna a gaban manzon Allah. Ya ce, ya Rasulallah, ban bi ka yaƙi ba, ban je yaƙi ba, ban je Tabuka ba. To amma gaskiya da wani mutum ne ba kai ba, na san yadda zan shirya magana, in na shirya ta ba yadda zai gane ba daidai na faɗa ba. Amma yanzu kai ne a gurin nan, ba ni da ikon faɗa abin da ba haka ba. Sai ba abin da ya hana ni binka, ba ni da wani uzuri. Yanzu kawai abin da kuma halara ta yanke shi kenan. Ba ni da wani uzurin da ya hana ban bi ka ba. Ikon Allah ne kurun ya sa na dinga wani irin lamari, in je in dawo, in ce zan shirya, tun ana kwana da kwanaki za ka tafi, nake ƙoƙarin zan shirya, shiri ya ƙiyuwa. Har aka zo sai ana gobe za ka tafi, tafiya ta ƙi, shiri ya ƙiyuwa.
Har ina kwance na ji an ce gashi ka fito. Tafiya ta nisa, zuciya tana cewa to shirya maza ka bi bayansa. Har aka yi kwana ɗaya, har aka yi kwana biyu, har aka kai ga haka. Ce wallahi abin da ya faru kenan, ba wani dalili da ya sa ban bi ka ba. Sai shugaba ya ce shikenan. To yanzu kaga mai gaskiya ne wannan. Yana cikin wa'alar salasatin lazina khullifu, mutum ukun nan Allah ya ce ya yafe musu. To su wannan mutanen guda uku, yawa dan matso da kana dan bashi gurin. As-salasatul lazina khullifu ɗin nan, to yana cikin su, su ukun nan. Amma ka duba halin da suka shiga, sai da aka yi kwana 50 cif banda aikin kuka, Allah ko kallon su bai yi ba. Allah ya ce sai dai ka saurara abin da Allah ya ce a kanka shikenan, sai abin da Allah ya ce a kanka. Saboda haka sai da aka kwana 50 cif, sai ga sakula ma daga halara ta zo, du matansu ko ce ta tafi gida. Aka kuma aiko da saƙo, kada wanda ya imani da Allah ya ga Ka'abu dan Maliku ya masa magana. Ke malam da na taho hanya idan ka ga ana darewa, masu komawa na komawa, masu rufe ƙofa suna rufewa. In tafi halarar shugaba, in na je na ce assalamu alaikum, ice babu wani sahabi da zai iya cewa wa alaika salam. Ya ce idan na matsa gaban manzan Allah ne masa sallama, sai ce to amma shi ban sani ba ko yana buɗe bakinsa amsa ko baya buɗewa. Kaji yadda ake magana da shugaba malam. Amma sauran yan uwansa sahabbai ya ce wallahi ba wanda yake an samu. Amma ya ce shi shugaba in ne masa sallama, to ina ganin ko ya motsa bakinsa zai an samu ko bai motsa ba. Ya abin da zai faɗa kenan. Saboda kai ya ce shi ma baya an samu ya kuma jawo kansa tashin hankali. Wannan duk fagage ne na ban tsoro na yadda mutane ya wajaba su tsaya su sa nutsuwa a zuciyarsu, su san wani babban aiki ne a gabansu, su san menene muhimmancin maganar Allah a tare da su. Nan duk shugaba ne, duk littafin nan da ka gani nassi ne na ayoyin Allah ake magana yadda za ka yi mu'amala da annabi. To kaji sai ce da mai gaskiya da wanda ba shi da gaskiya har sai ka gano su. To ai duk ya gano su, ya san mai gaskiyar, ya san mara gaskiyar.
وفي هذا من عظيم منزلته عند الله ما لا يخفى على ذي لب.
To Alƙali Iyad ya ce to a cikin wannan magana da muka kawo maka akwai wani irin matsayi na manzan Allah da wata manzilar shugaba, abin da in dai kana da ɗigon hankali a kanka ka san shugaba ba wasa ba ne a gurin Allah.
ومن إكرامه إياه وبره به ما ينقطع دون معرفة غايته نياط القلب.
Kuma a cikin cewa afallahu anka lima azinta lahum, akwai wani ban girma da Allah yi wa shugaba da wani alkhairi da Allah yi masa, abin da koma bayan gano haƙiƙar mai Allah yake nufi, makaman da suke cikin nan gurin, to ƙananan ciki kafin ka je ka gano manyan, Alƙali Iyad ya ce in aka buɗe masu zuciyarka ta tsinke yanzu yanzu.
قال نفطويه.
Nifdawaihi ya ce
ذهب ناس إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم معاتب بهذه الآية.
Wasu daga mutane sun tafi akan cewa ita wannan aya Allah ta'ala ya zantar da shugaba da mu'atabun. Ai na haƙƙin shugaba malam. An ce mu'atabu fa wai abin zargi kenan. Wasu malaman suka ce kamar wai Ubangiji ya yi faɗa ga shugaba akan wannan da wannan ayar.
وحاشاه من ذلك.
Ce kai ba ku san me kuke faɗa ba. Eh, wannan abun in ka ji Balarabe ya ce hashahu min zalika, ma'ana kaman a faɗi wani abin da ko mahaukaci ko mai ƙanƙantar fahimtar mai fahimta ba zai yarda da wannan abun ba. Yanzu kamar ka ce ɗazun nan ka je masallacin Juma'a Kaga shugaban Amerika a jikin masallacin Juma'a tsaye, shugaban ƙasa Amerika, waye zai yadda da wannan? Ka ce shugaban ƙasa Amurka na gani ɗazu a ƙofar mata. To kaga dai kaga mutum ya kaɗa rigarsa ya tashi ya tafi, domin ya sake maka magana shi ma mahaukacin ne. To wannan sai a ce hashahu min zalika. To abin da janabin shugaba abin ya fi haka, ya fi haka. Ka ce wai ayan nan Ubangiji ya yi wa shugaba faɗa ne saboda ita a kanta, ba haka ba ne. Bai taɓa yi masa faɗa ba, bai taɓa yi masa faɗa ba. Duk zancen da yake laɗafa masa yake. To ma ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, qur'anin ma gaba ɗaya da na saukan maka ba don ka sha wahala na saukan ma shi ba.
بل كان مخيرا.
Shi shugaba abin bawa zaɓi ne.
فلما أذن لهم أعلمه الله تعالى أنه لو لم يأذن لهم لقعدوا لنفاقهم.
Yayin da manzan Allah ya ce ka tafi ka je ka zauna ba sai ka bi mu ba, to Allah ya sanar da shi cewa idan ma bai musu izinin ba to ba wanda za shi, ba za dai su bi shin ba. Allah ya rubuta haka, ya san haka kuma shugaba. Da haka da suka zo suka faɗa ɗin ya ce ku je ku yi zaman ku.
وأنه لا حرج عليه في الإذن لهم.
Kuma ba shi da wani laifi a cikin yi musu izinin nan.
قال الفقيه القاضي وفقه الله تعالى.
Alƙali baban Falalu Allah ya datar da shi ya ce,
يجب على المسلم المجاهد نفسه الرائد بزمام الشريعة خلقه.
Ya wajaba ga dukkan musulmi wanda ike so i mujahada da kansa, ya gyara kansa, zuciyarsa ta gyaru, ya zama ya koma kan tafarkin da Allah yake so, wanda yake arra'izu bi zimami shari'atu khuluquhu, wanda yake so ya ɗauki ɗabi'o'insa ya hore su, ya gyara su da ragaman nan ta shari'a.
نعم. أن يتأدب بآداب القرآن في قوله وفعله.
Mutum ya dinga ladabi ga manzan Allah da laduban Ƙur'ani, da laduban Ƙur'ani. Duk inda Allah zai faɗi shugaba sai ya faɗe shi da babban mukami malam. Kuma ba kowa ike tsinkayawa ma akan ya ji ma'anar wannan abin a zuciyarsa ba sai wanda iya da shi. Duk inda Allah zai faɗi shugaba zai faɗe shi ne ta sigar da duk yadda bayi za su kama ba za su iya gano haƙiƙanin me aka zuba a cikin wannan abin ba. To kowa ya dinga ladabtar da kansa da irin wannan ladabin. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. A cikin wannan addini na shar'anta muku, in ji Allah, irin abin da na yi wa annabi Nuhu wasiya da shi. Sai ya ce wallazi auhayna ilaika. Da aka zo kan shugaba sai ce wallazi auhayna ilaika. To kaga an faɗi annabi, sai kuma ya ce wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Amma shi in an zo wannan wasa ɗin ba da ita za a yi masa aiki ba. Shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. To da ka zo kan annabi kaka ce shi ma abin da aka yi masa wasiya da shi, sai a ce wallazi auhayna ilaika. Shi haka za a gaya wa shugaba. Sai kuma ya matsa gaba ya ce wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. To
في قوله وفعله.
Mutum ya ladabtu da laduban Alkur'ani a cikin maganar da zai faɗa da kuma aikin da zai yi.
ومعاطاته.
Da kuma yadda zai miƙa magana ya faɗa a faɗa masa.
ومحاوراته.
Da muhawarorinsa duka ya san yadda zai ladabi da laduban Alkur'ani.
وهو عنصر المعارف الحقيقية.
Domin shi Alkur'ani shine asali na sannan Ubangiji na gaskiya.
وروضة الأدب الدينية والدنيوية.
Shi Alkur'ani shine dausayin laduba na addini da na duniya.
وليتأمل هذه الملاطفة العجيبة في السؤال من رب الأرباب.
Kuma mutum ya tsaya ilura da wannan tambaya da wannan laɗafa da aka yi, wane ne kuma laɗafa masa cikin wannan ɗin? Allah ne.
Rabbul arbabi ne. Ce da shi afallahu anka lima azinta lahu.
المنعم على الكل.
Wanda shine mai ni'imtawa ga kowa.
المستغني عن الجميع.
Sarkin da iwadata ga barin kowa da komai. Amma yau kaji abin da yake wa shugaba malam.
ويستثير ما فيها من الفوائد.
Sannan kuma ya gano abin da yake cikinta na daga fa'idoji.
وكيف ابتدأ بالإكرام قبل العتب.
Ta yadda kuma Ubangiji ya fara da ban girma kafin ya faɗi abin da izantar da shugaban da shi.
وآنس بالعفو قبل ذكر الذنب.
Sannan kuma ya ɗebe wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ɗebe masa kewa. Qabla zikir zambi, kafin ya faɗi tarko aulan da aka yi.
إن كان ثم ذنب.
Gashi ko ba komai ba, a yi komai ba kuma dama. To idan to kaga kakka faɗi wannan kalma kenan ma.
وقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce:
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Ba dan mun tabbatar da kai ba ya Rasulallahi, tabbas ka kusata ka karkata zuwa gare su wani abu ɗan ɗan ƙanƙanin ƙanƙanin ƙanƙani.
قال بعض المتكلمين.
To sai ita ma wannan aya ce ta biyu bayan an gama da maganar afallahu anka. To yanzu ga wata aya, Allah yana cewa walaula an sabbata naka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila.
قال بعض المتكلمين.
Shashin malamai, malaman tauhidi suka ce:
عاتب الله الأنبياء صلوات الله عليهم بعد الزلات.
Allah tabaraka wa ta'ala yana magana da annabawa, amincin Allah ya tabbata a gare su, bayan sun abin da sun yi tarko aula. Duk abin da a wajen wani zunubi za a ce masa, a gurin annabawa tarko aula ake cewa. A tarko aula, abin da shi ma ɗin da suka yi daidai ne, amma da sun bar shi zai fi. To wai nan fa shi ne ma abin da ake cewa a haƙƙin wani a ce zunubi ne, amma duk abin da suka yi daidai ne, amma da ba su yi wannan abin ba zai fi. Shi ne tarko aula. Yawwa.
وعاتب نبينا صلى الله عليه وسلم قبل وقوعه.
Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama sai Ubangiji ya bashi labari kafin afkuwa komai da zai yi. Dama shi ma'asumi ne, baya laifi, ma'asumi ne, yadda jan Allah ne.
ليكون ذلك أشد انتهاء.
Don ya zamanto mafi tsananin hannuwa ga barin wannan.
ومحافظة لشرائط المحبة.
Da kuma kiyayewa ga sharuɗa na soyayya.
وهذه غاية العناية.
Wannan matuƙar inaya kenan, yasa dole alƙalman ma sai kaji suna neman kamar za su zame. Yanzu a ce ataba nabiya na qabla wuqu'ihi, kaga wannan magana ai kaman babu ita ne ba. Ai shugaba duk abin da yayi shi Allah yake so. Duk abin da yayi ba wani tarko aula ma a gurin sa. Shi a ce kayi kaza, to da ba shi kai ba ɗayan zai fi. A'a, wanda i ɗin yanzu shine ya fi kullum a haƙƙin Annabi Muhammad. Abun ba ƙarami ba ne malam. Ma kana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ardi. Ba zai yiwu ba ga duk wani annabi, duk wani annabi in ya je yaƙi ya kama fursunonin yaƙi, an buga da su, da an yi yarjejeniya ba su yadda ba, yanzu an buga an yaƙi ya kama su a matsayin fursunonin yaƙi, Allah ya ce duk ya kashe su. Shine kawai abin da na yanke hukunci shi. Amma shugaba gashi kai baka kashe su ba. To yanzu abin da za a yi, fakulu min maganintum halalan ɗayyiban. Yanzu duk wannan abin da kuka kama da fursunonin yaƙin da abin da aka ɗiba na ganimar yaƙi da duk abin da aka yi, Allah ya ce yanzu nan magana take, ku ci shi cikin lafiya da tsarki, haka nake so kuma a yi. A yi kenan ba magana ta ƙare. Allah ne ya ba shi haka. Ya Ya ba shi yalwa a cikin shari'a, ya ba shi matsayi a cikin da'irar halattawa da haramtawa, ya ba shi wato dama a cikin kai nazarin fa wannan ayar da muka karanta jiya, allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili. Kaji fa siffarsa ta farko, Allah ya ke ya amurhum bil ma'rufi. Shi aikin annabi ya yi umarni ne, duk wani alherin duniya manzo Allah zai umarni da shi. Shine ya amurhum bil ma'rufi wa ya ce wa yanhahum anil munkar. Kuma annabi shi zai hana duk wani munkari, manzo Allah shi zai hana shi. To yanzu wanda yake da wannan mukamin, kai ka hango laifi a tare da shi? To da iya nan aka tsaya ma sai a ce da sauƙi sauƙi. Sai ya ce wai hillu lahum tayyibatu, wai hillu lahum tayyibat. Dukkanin wani tsarkan abu ba za a ji labarin ya halatta a ci ko kar a ci ba sai an saurari shugaba tukunna. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Shi zai ce duk kaza wannan ba kyau, kar a ci wannan, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Sannan ce wa yadau anhum israhum. Duk wahala da take wuyan bayi shine zai zo ya ɗauke musu ita. Wannan fa haka Allah fa ya gaya mafa. Yanzu wannan ne zaka ce akwai tarko a wulagunsa? Duk abin da ina muradin Allah yake.
ثم انظر كيف بدأ بثباته وسلامته قبل ذكر ما عتبه عليه.
Sannan ka duba ka ga yadda Ubangiji ya fara da cewa shine i tabbatar da zuciyar shugaba, ya kuɓutar da shi qabla zikir ma atabahu alaihi, kafin ya gaya masa abin da yake so ya gaya masa na zantawa.
وخيف أن يركن إليه.
Yake tsoron kuma a ce shugaba ya karkata zuwa gare shi.
ففي أثناء عتبه براءته.
Alƙali ya ce ka taɓa ganin yadda a cikin tsatsakin yi ma bayani kuma ake tsatsakin kuma kuɓutar da kai? Wa aka taɓa yi wa haka? A ce ga wani ɗan adam ya yi wani abu, a tsakiyar ana so a yi bayanin kuɓutar da shi kuma ana masa kirari a lokacin nan.
وفي طي تخويفه تأمينه وكرامته.
A cikin naɗin ba shi bayani na ya yi taka tsantsan, a nan kuma ake ƙara amintar da shi, ake ƙara nuna matsayinsa.
ومثله قوله تعالى.
To misalin irin wannan faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك. الآية.
Allah, ka duba wannan aya kuma malam. Allah ce kan na alamu, ce na sani, innahu la yuhzinuka allazi yaquluna, abin da kafirai suke faɗa yana damun ka ya Rasulallah, na san haka, kakka damu, ba komai. Fa innahum la yukzibunaka, amma duk inda za a je a dawo, duk hawan da za a yi a sauka, in ji Allah, ban ga ɗan da ya isa ya zo gaban ka ya ce kai ba akan gaskiya kake ba, in ji Allah. No. Ne wannan aya sai na ji wato wata fassara taron da muka shiga, na jin ko gidan sarki ne, nan gidan sarki ne. Wani bawan Allah sai yana zaune kaman shine mai gadin ƙofa ne na can cikin gidan sarkin. Da daddare sai mun zo za mu fito, sai suke magana da wanda muka je, sai ce jiya su wani suka ci min mutunci a gurin nan, suka zazzage ni, suka wulaƙanta ni. Sai ya ce amma wallahi ban taɓa murna a duniya irin abin da suka yi min ba. Sai me ya faru? Ya ce suka yi min duk abin da suka yi min, ina zaune a gurin nan, sai ya nuna mana wata ƙofa, ya ce sai na ji an buɗe ƙofar nan, ba sai na ga mai martaba ya fito ba. Ya zo gaba na ya ce duk abin da aka yi ma naji, ni na zaunar da kai a nan, ka yi haƙuri. Ya ce sai na ji ina ma su dawo su kuma duka na ma a gurin. Allah akbar. Ya ce ni na zaunar da kai a nan, kar ka damu da duk abin da wani zai maka. Ice na shafa zuciyata in je ina jin haushinsu, na rasa a inda ma suke a zuciyar tawa ma gaba ɗaya. Saboda wannan kalma ta mai martaba sarki.
To yanzu malikul muluki ne yake gaya wa annabi. Yake cewa kan na alamu innahu la yuhzinuka allazi yaqulun. Ce na sani abin da suke gaya maka ina damun ka ya Rasulullah. Kai haƙuri, kai haƙuri ya Rasulullah. Fa innahum la yukzibunaka. A zo dai a ce baka da gaskiya ne, wannan ba zai yiwu ba. Allahu akbar.
قال علي رضي الله عنه.
Ya wajaba mutane mu farka ne, mu farka dan ya zama tafiyan mu ga Allah ta yi daidai. Kar mu manta da abin da yake shine mafi girma, mu kama abin da yake shine mafi rauni, mu je wa Allah da wannan mafi raunin ba zai saurare mu ba. Ka je masa da wannan shugaba, ka ji yadda yake gaya mar, qad na alamu innahu la yuhzinuka allazi yaquluna. Na sani ya Rasulullah, abin da suke gaya ma din ba ka jin daɗinsa. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Allah ne ke gaya mar haka. Ce fa innahum la yukzibunaka. Al-ayata, karanci aya har ƙarshen ta.
قال علي رضي الله عنه.
Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
قال أبو جهل للنبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Jahil wata rana ya faɗa wa shugaba sallallahu alaihi wa sallama:
إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به.
Ya ce ya Muhammad. Shugaba ya tsaya malam, aka yi shiru saboda girman lamarin samala. Ya ce wallahi inna la nukazzibuka, mu fa kaka ce ƙaryata, wallahi ba ma ƙaryata ka, wallahi kai mai gaskiya ne. In ji fa Abu Jahil fa. Sai ya ce larurar ƙwaya ɗaya ce. Ya ce ike gaya wa shugaba cewa su ne sarakunan Maka, su ne masu sawa da hanawa. To kuma yanzu gashi abin da ka zo ɗin nan umarni ne da hani. Yanzu ya zama duk abin da za mu sa a yi a Maka kai mu yi kenan ba za a ji ba, sai dai abu naka. Mu namu ba za a ji ma, mu ma mu dinga bin ka yanzu. Yace to wannan shine dai ba zai yiwu ba. Sai dai ko wutar ce a tafi a haka, amma dai magana cewa kai ne gaskiya wannan ba kwanto. Illa kawai yanzu idan muka ce mun bi ka, to mu me za mu yi kenan? Tunda yanzu kai za a saurara ka ce a yi, ka ce a bari. Shi wannan shine kurum. Shine Allah ya ce walakin na zalimi na bi ayatin lahi yajhaduna. Amma kai mai gaskiya ne.
فأنزل الله تعالى فإنهم لا يكذبونك الآية.
Sai na Ali ya ce sai ga aya ta sauka. Ce fa innahum la yukzibunaka. Allah ce kaji ba ya Rasulullah, ga Abu Jahil ma kana jin yana cewa inna la nukazzibuka, waye isa ya ƙaryata ka? Babu. Babu.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كذبه قومه حزنا.
An ruwaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin da mutanensa ya kawo musu addini suka ƙi karɓa, sai isa mu taɓin rai.
فجاءه جبريل عليه السلام.
Kaji ba a cewa sai i baƙin ciki, a sai ka ce sai ya samu taɓin rai. Shi ne wa an saka ya magana kenan saboda ban girma.
فجاءه جبريل عليه السلام.
Sai ga mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzan Allah.
فقال ما يحزنك؟
Sai ya ce me yasa taɓin rai a tare da kai ya Rasulallah?
قال كذبني قومي.
Sai ya ce: Mutane na ba su yadda ba, mutane na ba su karɓi imani ba.
فقال إنهم يعلمون أنك صادق.
Sai ya ce: Mala'ika Jibril ya ce wallahi ba wata magana ya Rasulallah, kowa ya san kai ne gaskiya, duk sun san kai gaskiya ne, akwai dai dalilin da isa dai ba su karɓa ba.
فأنزل الله تعالى الآية.
Sai Ubangi to dan ya bashi haƙuri ma ya ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Kaji ba ce wayannan kafiran da kake gani ya Rasulullah, Da kai wa'azi da kakkai wa'azi, wallahi ba za su yi imani ba. Da kai musu gargaɗi da karkayi, ba za su yi imani ba. Na riga na yumƙe zuciyarsu, na kulle zuciyarsu, ba halin da za su yi imani. To yanzu idan da ba don ƙarfin zancen Ubangiji ba, to ba a gabansu aka saukar ba, kullum ana karantawa suna ji, to yesu ce to don mu ƙaryata Ƙur'ani mun imani zai yiwu? Ba dama. Haka za a yi ta bugawa, a yi ta bugawa. Wata ran shehi yana gaya mu, ya ce yanzu ban da abin tsoron Ubangiji, malam waye zai yi haka? Aka dinga bugawa, ya ce Abu Jahil yana nan, Asi dan Wa'ili yana nan, Walidi dan Magira yana nan, Uqubatu dan Abi Mu'aydin yana nan. Yace kaga waɗannan, haka aka dinga bugawa. Allah ya ce da manzo Allah ba za su yi imani ba. Yace kuma ya ce da shugaban, zage dantse ka ci gaba da bugawa da su. To ya ce to ba dan haka ba, dan ƙarfin tasarifin Ubangiji ba. Yace to me hikima kuma yake da su? Ka aiko iska kawai ta shafe su, ta kashe su. Ya za a yi? A tafi a ta bugawa. Aka tafi Badar, aka je Uhudu, aka je ina ne. Ranar Badar an zuba su a rijiyar nan, ya dinga kiransu, ina kiran Abu Jahil, ina kiran su dukkanin sanadidu Quraishin ɗin nan da aka kashe su a nan. Yace yaya, kun samu abin da Allah ya muku alkawari gaskiya ne? To ni na samu abin da ya gaya min gaskiya ne. Shugaban na Umar ya ce ai sun mutu ya Rasulallah. Ya ce ba ka fi su jin abin da nake faɗa ba. Ƙwarai, abin da na faɗa suna ji. Allahu akbar.
ففي هذه الآية
Kaga a cikin wannan aya
منزع لطيف المأخذ
akwai marƙa wacce take mai taushin wata makama
من تسليته تعالى له صلى الله عليه وسلم
na yadda Allah yake ba wa manzan Allah haƙuri
وإلطافه في القول
da kuma tausasa masa a cikin magana
بأن قرر عنده أنه صادق عندهم
ta hanyar da Allah ya tabbatar wa da manzan Allah cewa shi mai gaskiya ne nan ga kafiran ma.
وأنهم غير مكذبين له.
Kuma cewa ba wani wanda ya isa ya sarefantar da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
معترفون بصدقه قولا واعتقادا.
Suna masu furuci da gaskiyar manzan Allah a faɗinsa da itikadinsa.
وقد كانوا يسمونه قبل النبوة الأمينة.
Kuma ma kafin annabta ma ai Aminu suke ce masa. Al'amin. Duk garin Maka in aka ce wane ne Al'amin, amintaccen da bai taɓa laifi ba, kafiran ne za su nuna ma shugaba, za su nuna maka manzan Allah. Duk mahallin gaskiya shi ne abin da sai da Khadija ta dinga gaya masa, wallahi la yukhzika Allahu abadan, haba ya Rasulallah, Allah ba zai tozartar da kai ba. Kai innaka latasilur rahima wa taksibul ma'duma wa tahmilul kalla wa tuqrid dhaifa wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi. Kai ne fa a garin Makka in dai matsala ta taso ta rashin gaskiya, kai ake nema, kai ne za ka dawo da gaskiyar. Irashi zuwa shi ya ku Shawa, yanzu dama garinku ashe haka kuke, ku cutar da mutum, kowa ifashe ba zai taimaka ma ba. Me ya samu? Aka kewaye shi, ce Abu Jahil ya ƙwace min dabbobi na, na zo ciniki ya fuzge su, ya yi musu kuɗi na ƙasa-ƙasa, ya ce kuma ma ba zai biya ba. Na rasa yadda zan yi, hanyar da zan koma garinmu nake nema. Ashe haka garinku yake? A za a karɓo ma kuɗinka yanzu yanzu, za a taimaka ma. Aka ce je ka kwarin Maka, je ka baɗa hau, ka tambaya ka ce ina Sidi Muhammadu, ka ce ka kai masa wannan ƙarar, yanzu za ka karɓi kuɗinka. Ƙwarai ya samu shugaba, kaji kaji, Abu Jahil ne ya karɓe min raƙuma na, na rasa yadda zan yi, ya ƙwace min, Ina tsoron kai sa a kashe ni. Ya tambaye shi gaskiyar yadda abu yake, ya ce zo mu je, ji shugaba malam. A lokacin fa kullum mitin ɗin kashe shi ake yi fa, kullum mitin ɗin da za a yi masa mummunan abu suke yi, amma yanzu an zo kan nawa'ibul haƙƙi, ya ce da shi zo mu je. Ya kama hannunsa suka tafi. Na zuwa dama su Qurayshawa sun aiko ɗan CID yadda su ga yadda za a yi. Yana zuwa ya ƙunƙusa ƙofar gidan Abu Jahil, sai ga Abu Jahil ya fito. Ki ka san wannan? Yace na san shi, kowaye na gane shi. Me kai masa? Ƙwace masa raƙumansa na yi. Nawa yake binka? Yace a zalunci dai kaza na yake bi na, amma haƙiƙa kuɗinsa kaza ne a gurina. Je ka ɗebo ka bashi. Yace ina zuwa. Ya je ɗebo ya kawo masa. Yace kar in ƙara ganin ka kuma yi wa wani ɗan adam a garin nan haka. Yace ba zan kuma ba. Yace koma gida. Yaga suka tafi, aka je aka samu suka yi ɗan CID ya ce jama'a, ban taɓa ganin ɗan adam ɗin da yake tsoron shugaba irin Abu Jahil ba. To shine da ya dawo su wani ɗan magira suka ce labari ya zo duk abin da ka yi. Yace dole in yi haka, ba halin da zan iya yin abin da ba haka ba. To me yasa? Yace ina zaune a cikin gida ba sai na ji ana dukan ƙahon zuciyata ba. Yace in ban fito ba, in ya buga da kyau tsinkewa zuciyata za ta yi. Da haka yanzu a lokacin nan da wani lisani ake magana a lokacin, da wani irin mashadi ake tasarrufi. To tun ran da sai da Amina ta haife shi haka yake, har ran da izo da yake. Yace kuma da na buɗe ƙofar sai na gan shi a tsaye, damansa waɗansu mazaje ne, ban gano iyakacinsu ba, kowanne da kibiya ya taɓe ni ke kallo, jira yake in ce ba zan biya ba, tafi da ni. Yace sannan kuma a bayansa na ga wani raƙumi, ban taɓa ganin abu mai girma irinsa ba, ya saka bakinsa daidai kaina yana jiran ya ji me zan ce. Shugaba ba wasa ba ne malam. Allahu akbar. To yasa ka ji halayensa ne ma fa abin mamaki malam. Halayen manzan Allah. Allah ƙara masa tsira da aminci. To lokaci ya cika. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa. Allah ƙara mana imani da shi. Allah ka ba mu babban rabo cikin yi masa ladabi. Allah ka ba mu babban rabo cikin ƙaunarsa. Allah ka ba mu babban rabo cikin sallama masa. Allah duka waɗanda suka mana tarbiyya ta soyayya shugaba, Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda muke haɗuwa nan gaba ɗayanmu, Allah ya ba mu yaddarsa. Allah ya ba mu yaddarsa. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Bijahi Rasulillahi. Alhamdulillah, yau shine gashi yau Juma'a, sai kuma sati mai zuwa. Allah ya ƙara mana san annabi. Kamar yadda yake al'ada, 'yan uwa da yawa ahbabu malam suna zuwa daga sassa daban-daban. Alhamdulillah, ga ɗan uwa mai girma Saidi Sa'adu Matawalle ya ainihin wato halarce mu a wannan mahalarta mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi. Yana Abuja amma haka aka baro saboda a halarci wannan karatu. Muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ji kan magabatansa bijahi Rasulillahi. Sannan kuma muna taya murna ga ɗaya daga cikin 'yan uwanmu 'yan wannan makaranta, amininmu, Malam Mujtaba Alƙali. Ya mun yi sallama da shi wasu shekaru nan da suka wuce, ya tafi Maroko karatu a garin Shehu Tijjani. To ya je kuma ya kammala, ya kuma dawo cikin lafiya. To muna roƙon Ubangiji wannan karatu da i, Allah ya sa masa albarka a ciki. Allah ya sa masa albarka a cikinsa. Allah ya riko da hannunsa. Allah ya amfanar da al'umma da karatun nan da ya samu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shaida kuma Allah ya sa ta amfane shi. Allah ya sa ta amfane shi. Duka 'yan uwa baki ɗaya da muka haɗu cikin soyayyar manzon Allah, muna addu'a Allah ta'ala ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara halayenmu.
Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Khalifan mu, Allah ya dawo mana da shi gida lafiya, Allah ya kawo mana shi lafiya, Allah ya sa ya dawo cikin lafiya, ya same mu lafiya. Allah, garin mu Kano, Allah ya amintar da mu. Halin da Kano take ciki, Allah na ci gaba, Allah ya ƙara mata ci gaba. Akwai ɗan uwanmu kuma Muhammad Al-Amin wanda ya samu karaya a hannu, shi ma muna roƙon Allah, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Dukkan matsaloli da suke fuskanto wannan gari namu, Allah ya amintar da mu. Ƙasar tamu ma baki ɗaya, Allah ya amintar da ita. Dukkan shururu na al'insu wal jinnu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka amintar da mu. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu wassalam.